بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Ramadan, wata na tara daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijr, a cikin wannan littafi mai albarka Diya'ut Ta'wil, littafin Ashekh Abdullahi bin Fodi wa tagammadahu Allah bi rahmati. Insha Allah za mu tashi aya ta 80, 89. Qul inni ana nadhir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل إني أنا النذير المبين.
Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Allah ya tarbiyyantar da annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama manzon Allah tarbiyya Allah ne, addabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Allah ya tarbiyyantar da shi cewa kai ya daga idon shi zuwa ga abin duniya, saboda abin da aka bashi na Alƙur'ani ya fi duk wani abu wanda an ka ba wani daga cikin ni'imomin duniya da ake ba mutane. Kuma Allah ya hore shi da cewa ya yi ma muminai kyakkyawan hali, ya sassautar da yake ne gare su, musamman muminai talakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam talakawa suna da girma gare shi, yana ganin girmansu, yana girmama su ƙwaran gaske. Wata rana, wato Abubakar Siddiq, akwai talakawan musulmi irin su Bilalu, irin su Suhaibu da sauran talakawan musulmi su Salman. Abu Sufyan sai biya majalisar suna zaune, abinda suka ce sun kai ƙyace, suka ce har yanzu takubban Allah ba su ɗebi haƙƙinsu ga maƙiya Allah ba. Abubakar Siddiq ya ce yanzu shugaban Ƙuraishawa, shehin su kuka gaya ma irin wa magana? Sai je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai abin da ya gudana. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, la'allaka qad agadabtahum, ko ka husanta su ya kai Abubakar. Yace la in agadabtahum faqad agadabta rabbaka. In ka husanta su, ka sani ka husanta Allah. Waɗannan talakawa in ka husanta su, faqad agadabta rabbaka, ka husanta Ubangijinka.
Wannan magana ta tada hankalin Abubakar Siddiq, ya dawo maza wurinsu yake tambayar su, in jin ban husanta ku ba, ba ku yi hushi ba? Suka ce a'a, Allah ya maka rahama, ba mu yi hushi ba. Sannan hankalin shi ya kwanta. Kaga wannan ya nuna talakawa masu girma ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hore shi ya sassautar da hihike ne, ma'ana ya tausaya hali ne ga ainihin talakawan muminai. Allah ce sannan wa qul inni ana naziru, ka ce ni ɗin nan ni ne mai gargaɗi. Babu wani aiki wanda annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba gargaɗi ba. Wama ala rasul illa al balagul mubin. Babu abin da a bisa ga manzo bayan ida sako bayyana. Min azabillahi, ni mai gargaɗi ne daga azabar Allah, an yanzila alaikum, gar ya sauko muku. Ina muku gargaɗi ku yi hatara ga azabar Allah ya sauko a kanku. Almubinu kuma wanda yake mai gargaɗi bayyane, ba ina yin gargaɗin ɓoye ba, ina yi ne bayyane saboda gargaɗin ya kasance ya yi amfani gare ku. Bainul inza kama anzalna alal muqtasimin, wato kamar yadda an ka sabkar, mun ka sabkar da azaba ga waɗannan da suke rarrabawa alƙur'ani, Yahuda da Nasara. Wannan almuqtasimina akwai maganganu akan shi, me ake nufi? Malam ya ce wannan sifatu masdarin mahzufin, sifa ce ta wani masdari wanda aka shafe. Akwai wani masdari wanda an ka shahe wanda yake wato wannan sifa shi ne kama anzalna. Yadullu alaihi, abin da ka nuna shi, wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim, wal qur'anil azim, shi yake nuna shi. Fa innahu bi ma'ana anzalna alayka alqur'ana, abin da yake yana da ma'ana anzalna alayka alqur'ana, mun sabka qur'ani akan ka, mun sabkar da qur'ani akan ka, kama anzalna, kamar yadda muka sabkar. Ma'ana tunda an ce masdar, wato bagiran masdar, abin nan sifa ce ga masdari wanda an ka shaye, ma'ana ka inzalina, kama anzalna ai ka inzalina, sifa ce ga masdari da aka shaye. Wato kenan inna anzalna alaikal qur'ana kama anzalna, wato ka inzalina alal muqtasimina. Aw maf'ulun naziri, ko kuma wato maf'uli ne ga annazir. Qul inni ana naziru, ka ce ni mai gargaɗi ne, almubinu kuma mai bayyana da gargaɗi. Kama anzalna, wato uqima maqamahu, wato maf'uli ne na nazir wanda an ka tsaye da shi a matsayin shi. Kama anzalna alal muqtasimina, ai ma'ana wato unzirukum, ina maku gargaɗi, ina muku gargaɗi. Wani irin gargaɗi ne muka muku? Mislal azabi, ina muku gargaɗi daga misalin azaba allazi anzalna, azaba irin wannan da muka sabkara. Wato kenan wa qul inni ana naziru, ni mai gargaɗi ne, ma'ana unzirukum mislal azabi allazi anzalna, wato ina muku gargaɗi da misalin azaban nan da mun ka sabkar akan wa? Alal muqtasimina, akan waɗanda suke rarraba alqur'ani. Me an ma'ana suna rarraba alqur'ani? Sune al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara masu rarraba alqur'ani. Me an ma'ana rarraba alqur'ani da suka yi? Wato bayyana al-iqtisama, sai Allah ya bayyana wannan rarraba da suka yi ma alqur'ani bi qaulihi allazina ja'alul qur'ana.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين.
To wato allazina ja'alul qur'ana idina, waɗanda sun ka sanya qur'ani guntu guntu, gaba gaba.
Haka sun ka mai da Alƙur'ani. Wannan da ya yi daidai da ra'ayinsu su bayyanar da shi, wanda kuma ya saba ma ra'ayinsu wato ba su bayyanar da shi, sai su ɓoye shi kuma ba su aiki da shi. Kaga sun rarraba Alƙur'ani, sun mai da shi gaba-gaba, wato idina a jaza'a, ma'ana guntu-guntu, juz'i juz'i. Haisu qalu, bagiran da sun kace lima yuwafiqu kutubahum minhu, abin da ya daidai da littafansu daga cikin Alqur'ani, innahu haqqun, sai ce shi gaskiya ne, saboda yayi daidai da ainihin littafansu na Attaura da Linjila. Wali ma yukhalifu, amma abin da ke saba ma abin da ke cikin littafansu, sun ce innahu batilun, ƙarya ne. Kaga sun rarraba Alqur'ani kenan. Awul qur'ana, ko abin nuhi da nan cewa allazina ja'alul qur'ana idina, waɗanda suka sanya Alqur'ani wato yanki yanki. To ana nuhi da Alqur'anu a nan, yana yiwa ana nuhi da cewa abin da aka karantawa na littafansu na Taura da kuma Linjila. Ma ya qara'unahu, abin da suke karanta shi, min kutubihim, na littafansu, almunazzala, abin saukarwa, haisu amanu bi ba'd, bagiran suka yi imani da sashe, wa kafaru bi ba'd, suka kahirce masashe, bi tahribi, sun kahirce masashe ta hanyar juyar da ma'anar shi ko juyar da lafazin shi, wa tabdili, da canzawa. Abinda suke wa Alqur'ani kenan. Wato kenan allazina ja'alul qur'ana idina, waɗanda sun kasa littafansu da suke karatu sun ka mai da su guntu guntu, suka mai da su juz'i juz'i, wato sun kai imani da abin da a cikin littafansu kuma sun ka kahirce masashe. Mi a kahirce da sun kai masashe? Suna ainihin caccanza ma'anar shi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, caccanzawa suke yi, ko su canza ma'ana, ko su canza lafazin, ko su canza ma'anar da lafazin baki ɗaya. Wakila aka ce almuqtasimina allazina taqasamu ala Salih, ko kuma almuqtasimina abin nuhi da shi ba wai sun sanya Alqur'ani guntu guntu ba, su yi imani da sashe wanda ya daidai da littafansu, su kahirce ma sashe wanda bai daidai da littafansu ba. Kuma ba wai ana nuhin sun sanya littafansu na Attaura da Linjila guntu guntu ba, sun yi imani da sashe sun kahirce ma sashe ta hanyar juyar da ma'anar shi ko lafazin shi ba. A'a, wato ana nuhi waɗanda suka yi rantsuwa akan Annabi Salihu alaihi salam, wanda suka yi rantsuwa akan Annabi Salihu, wato sun yi rantsuwa, ta qasamu ala Salih, sun yi rantsuwa akan Annabi Salih, wato iz lanubayyitannahu al-aya, abin nan, lanubayyitannahu wa ahlihi.
وقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
To, wato Samudawa ne mutanen Annabi Salihu waɗanda aka aika ma Annabi Salihu. Akwai ‘yan ta'adda cikinsu, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. A cikin garin Annabi Salihu akwai wasu mutane guda tara ‘yan ta'adda. Tis'atu rahatin. Eh? Mutum tara ‘yan ta'adda. Mutum tara kangararru shedannu. Yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Barna ɗaya suka cikin ƙasa, ba su gyara, duk abin da an na gyara ba su, sai dai barna. Ta'addanci sai dai wanda ba su samu sa'a ba, sai wanda ya yi ƙarin su. Wato sai suka haɗu suna tattaunawa ya za su yi da Annabi Salih. Waɗannan su tara ɗin sai suka ce ma junansu, ta ƙasamu, ku zo mu yi rance-rance, kowa ya ɗauki alkawali ya rance, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Lanubayyitannahu, za mu kashe shi cikin dare, kashin dare za mu yi mai, kowa ya ɗauki ƙafa mu zo mu isko shi cikin gida ne mu kashe shi.
Wa ahlahu, da shi da iyali ne duka, duk waɗanda suka yi imani da shi mu bi su mu kakkashe. Nan wani malami ya fito ƙiri-ƙiri yake faɗin cewa wai shi ya san abin da aka shirya gare mu, ni musamman ni, abin da aka shirya ma wannan malamin da shi da almajirai ne, za a bi su cikin dare a kamo su ana kakkashewa. Wani malami ya faɗa ga ya sani, amma kun san abin mamaki, lokacin da wannan magana ta kai ga ainihin masu bincike suka ga bai kamata su ƙyale shi ba, da suka kira shi wurin DSS, za ka kira shi, aka ce to ka ce ka sani waɗanda suka shirya za su kashe wannan malamin da shi da iyalan shi, wane ne? Kuna kuka shirya haka ko su wane ne? Sai ba amsa, bai ba da amsa ba. Aka kai shi wani wuri an ka aje. Wani da ya zo ya leƙa, wallahi cewa ya gane shi yana ta darza hawaye, kukawa. Ce to ashe mace na ma ba mallamin addini karaki komi ba a yi mai ba, aje shi ɗaya na an kai. To ashe ka ga wanga ta'addanci ba sabo na ba. Waɗancan tis'atu rahadin su ne suka shirya kuma suka yi rantsuwa cewa za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da duk jama'a ta waɗanda suka yi imani da shi. Idan sun kashe shi, summa lanaqulanna li waliyihi, sannan mu ce ma ƴan uwa ne masu biya al'amari ne, ma shahidna muhlika ahlihi, wallahi mu ba mu san ko an yi ba. Barawo da sata da biyar shiga. In an zo an zauna ana magana, ashe haka ta gudana, wallahi ba mu san an yi ba, ai ni ban ko nan, wallahi ina can wani gari da nika jin wanga labari. Kuma munafikin da shi an ka shirya komi, komi da shi an ka shirya. To waɗannan mutanen su tara ne, tis'atu rahadin, su tara ne 'yan ta'adda. To amma waɗannan mutanen Allah bai ƙyale su ba. Shi yasa Allah ce kama anzalna alal muqtasimin, kamar yadda muka saukar da azaba bisa ga waɗannan da ke rantsuwa za su kashe annabin Allah, Annabi Salih. An fassara da haka. Wa idina jam'u wato aba, asluha udun. Abinda aka ce ma idin jam'i ne na ada, asalin shi udu, shi asali min ada shata idza ja'alaha a'aba, wato daga ada shata ya yayyanke akuya, ma'ana idza ja'alaha in ya sanya ta a aba, a gaba gaba, ya mai da ita kafa kafa, guntu guntu, sai a ce wato ada shata, yayi ma akuya guntu guntu, gaba gaba. Wakila aka ce fa'ala min abahtahu idza bahattahu, ko kuma an ka ce a wannan fa'ala ne daga abahtahu, kayi mai kiran ƙarya, idza bahattahu, in kai mai kiran ƙarya, kai mai kazabi, sai a ce abahtahu. Kun sa akwai masu kiran ƙarya ko? Ba su ji ba, ba su gani ba, su yanka hukunci kuma su yanka ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan giba. Wani sahabi yake cewa yanzu manzon Allah, ko da in abin da ni faɗi game da ɗan uwana tabbas haka yake, yayi abin wa? Sai annabi ya ce eh, in ya kasance yayi abin to kai giba shi, amma in bai yi abin ba faqad bahattahu, buhtanu kai mai kiran ƙarya, ka yanka ka faɗi ba a yi ba, buhtanu kenan. Kamar yadda sun ka faɗa ma Aisha radiyallahu anha, wadda sun kai makazafi, sun kai mata kiran ƙarya da wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja Safwan. Kaga kiran ƙarya suka yi. To ana cewa adahtahu idza bahattahu, in kai mai kiran ƙarya sai a ce adahtahu, wato kenan Abin daga aba, aba kamar shafa, asalin shi shafa, shafa na leko, asalin shi shafa. Wa inna ma jumi'a jam'a salama, an yi mai jam'ul muzakkar salimi, aka ce idina, an kai mai jam'i da ya'un da nunu kamar jam'ul muzakkar salim. Me yasa an kai mai wannan jam'i? Malam ya ce jabran lima huzifa minhu, don ɗora abin da an ka shahe mishi, wato an shahe yana da ha'u aba, to da aka shahe wannan ha'u sai an ka mai da shi an kai mai jam'u muzakkar salimi da ya'un da nunu, don a ɗora wannan raunin da ya same shi na wannan ha'un da an ka shahe mishi. Wal mawsulu bi silatihi sifatun lil muqtasimina. To da mausuli, al ismul mausul, da kuma ainihin sifar shi da silar shi, to sifa ce ga al muqtasimina allazina ja'ala al qur'ana idin, kama anzalna alal muqtasimin allazina, kaga na wato na atina ga muqtasimin. Waɗanne ne muqtasimin? Allazina su ne waɗannan ja'alul qur'ana, waɗanda suka sanya qur'ani idina, guntu guntu, ko suka sanya abin karatun su qur'ani, littafan su guntu guntu, su yi imani da wanda ya daidai da son su, su kafirce masashi. Koko wato wannan, wato malam ya ce wato sifatul muqtasimin, sifa ne ga muqtasimina, wato da al-mawsulu shi allazina da kuma silar shi. Menene sila al-mawsul nan? Ja'alul qur'ana, allazina ja'alul qur'ana, wannan ja'alul qur'ana shine sila ga allazina. To da shi mawsulu din da silar shi na'ati suke, an gane ko? Wato sifa ce ga almuqtasimina, sifa shi ne. Alal awwali, akan fassara ta farko, akan fassara ta farko. Ma'ana idan aka ɗauke shi cewa abin da aka nuhi da shi Yahudu ne da Nasara, me sun kai na rarrabawa Alƙur'ani? Sun sanya duk abin da bai yi daidai da abin da a cikin littafansu ba abin ƙaryatawa, abin da ya daidai da abin da a cikin littafansu suke gaskantawa. Wanda ya sama littafansu sai su ɗauke shi ƙarya, wanda ya daidai da littafansu sai su ɗauke shi gaskiya. Sai a ce allazina ja'alul qur'ana yadi. Ashe kenan wato idan an ce almuqtasimina Yahudu da Nasara ne, mi sun kai na rarraba Alqur'ani? Suna imani da wanda ya daidai da littafansu, suna kafirce ma wanda ya saba ma abin da a cikin littafansu. Ta ce allazina ja'alul qur'ana idai, sai zanna ati wato gare shi. Samala ya ce alal awwal, bisa ga ainihin fassara ta farko. Aw mubtada'un, ko kuma a ɗauke shi mubtada, ba na'ati ne ga almuqtasimina ba, a'a, waccan magana an ƙare da ita. Wa qul inni ana naziru kama anzalna alal muqtasimin, mun saukar da azaba gare su kamar yadda muka saukar alal muqtasimin. To sai aka ɗauki wata magana, allazina ja'alul qur'ana idin, waɗannan da sun ka sanya alqur'ani guntu guntu, wato ina labari? Fa warabbika lanas'alannahum ajma'ina, wallahi ina rantsuwa da ubangijinka duk sai mun tambaye su guda guda. Sai ga shi Allah labari, allazina ja'alul qur'ana idina fa warabbika lanas'alannahum, waɗanda suka sanya alqur'anin nan guntu guntu, su yi imani da sashe su kafirce ma sashe, wanda ya daidai da ra'ayinsu su yi imani, wanda ya sa ra'ayin su kayyada, ko wanda ya daidai da abin da a cikin littafin su yi imani, wanda ya saba ma abin da a cikin littafin su karyata. To waɗannan da a haka, fa warabbika, ina rantsuwa da ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, duk sai mun tambaye su, kowa sai mun mai tambaya cikin su. Alal wajahaini, bisa ga wajahohi guda biyu, su'alu tawbihin. To in an ɗauki na farkon ma ko an ka ɗauki na biyu ɗin dai, to duk dai tambayan nan da za a yi masu Tambaya ce ta zargi da kunyatawa. Za a tambaye su don kunyata su da zargi a kansu. Wai me yasa kun ka sanya Alƙur'ani, wato kun ka rarraba Alƙur'ani, kuka yi imani da sashe ko ka ƙaryata sashe? Ko me yasa kun ka sanya littafanku, kuka yi imani da sashe ko ka ƙaryata sashe, ta hanyar juyar da ma'anarsu, tahrif. To duk dai tambayar da za a yi musu akan kowane wajahi ne, to tambaya ta zargi ce da kunyatawa. Amma kanu ya'malun.
ما كانوا يعملون.
Fasda.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Ashe kun gani kenan ɓoye abin da a cikin littafin Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Ɓoye abin da ya zo ga littafin Allah ba laifi ne ƙarami ba, babban laifi ne. Don bai yi daidai da ra'ayinka ba, ka ɓoye shi ko ka ƙaryata shi. Allah ya la'ani waɗanda suke ɓoyewa abin da Allah ya saukar, allazina abin nan.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Wato
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Allah madaukakin sarki ya ce, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku yi imani da sashen littafi wanda ya daidai da ra'ayinku, abin da ya daidai da son zuciyarku ku yi imani da shi, wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce ma sashe. Wato Qur'ani gaba ɗaya aka imani da shi. Da ka ƙaryata aya guda, to ka ƙaryata Qur'anin baki ɗaya. Haka littafin Allah, in ka ƙaryata littafi guda daga cikin littafin Allah, duk littafin Allah ka ƙaryata. Manzannin Allah, in ka ƙaryata manzo guda, duk ka ƙaryata manzannin dukansu. Allah ce kuna imani da sashen littafi ku kafirce ma sashe. Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum. Babu sakamakon masu aikata wannan daga cikin ku illa khizyun fil hayati dunya, in ba kaskanci ba a rayuwar duniya. Kunya ɗaya an rabo ne da kaskanci. Wa yawmal qiyama, kuma idan aka zo ranar alqiyama, yuradduna, za a mai da su ila ashaddil azab, zuwa ga mafi tsananin azaba. Fa wailul lil ladzina yaktumuna.
فويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Kun ga Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗannan da suke ɓoye abin da muka sabkar na hujjoji bayyanannu, na ayoyi da muka sabkar, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, ba mun bayyana ma mutane shi, mun riga mun bayyana musu. To waɗanda suke yin haka nan, me ya sakamakon su? Ulaika yal'anuhumullahu, suna cikin la'ana Allah, Allah yana la'anar su. Wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk masu la'anta suna la'antar su, hatta da dabbobi suna la'antar su, hatta da tururuwa tana la'anar su. Wa yal'anuhumul la'in. Ashe kun ga ɗan uwa, ɓoye ilimi don wai abu bai daidai da ra'ayinka ba, bari ka ɓoye.
Kai jaruhe. Kun san jaruhe ko? Mai noma shi ka jaruhe. Ya nomo, ya nomo, sai ya ruhe tsakiya, bai sare hakkin tsakiya ba, sai ya ruhe shi, jaruhe. To akwai masu wa karatu jaruhe. Akwai wani malami yana karatu wata sura gada za mu shiga, Suratul Nahl. Ya kai ga matsalar doki, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Ya kasa dai abin da zai kawo dalili da shi akan doki haram na, don shi ai buƙata ne. Duk dai inda ya shiga don haramta naman doki, abu ya buwaya. Sai da ce kuma dai ba daɗi gare shi ba. To shi a dalilin haramci ne don bai da daɗi. Kuma kai wa faɗa ma bai da daɗi, ka ci ka jiya kenan. To tun da ka ci, sadda ka ci shi halal ne ko haram na sannan? Insha Allah, in Allah ya kai karatun mu cikin surar, wato cikin aya din surar da za mu shiga insha Allah, Suratul Nahl, in Allah ya kai mu ciki, karatun mu ya kai wurin, insha Allah za ku ji duk mallamin tafsiri, duk tafsiran da aka yi, kai ba dai iyakar tafsirin yan al'ada Jalalaini na ba. To ai ko shi ya zo da haliccin doki. Duk inda ka samu ɗan al'ada, mai yawa tafsirin Jalalaini suka yi. To bale a ce maka a zo ga su Ibn Kasir, bale a ce maka a zo ga su Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ga na malam shi ma na Malam Abdullahi Diya'ut Ta'wil, duk sun yi bayani akan halittancin doki. Duk littafin tafsirin da zaka ɗauka ya yi bayani akan cin doki halal na. Amma sai a yi jaro, a dawo a taushe, a ɓadda mutane, wai saboda maƙiyansu su sun kaci doki, don haka doki haram na. Shi kun san dalili ne? Tun da dai ga mazhaban Malikiya haram na, shi ko mazhaban Malikiya ganin ta yake kamar surar Bakara ce, kamar aya cikin surar Bakara, kamar Allah ya saukar da Malikiya. Kai wai saukar maka da Malikiya wacce kabida? Ina ka samu Malikiya? Allah ya ce kai ko manzo Allah? Malikiya Allah bai ce ai ba, manzo Allah bai ce ai ba. Ra'ayi ne. Kamar PDP ce da APC suna, don ba Allah ya ce ai Malikiya ba, ba Allah ya ce ai Shafi'iya ba, ba Allah ya ce ai Hanafiya da Hanbaliya ba, duk ba Allah ya ce ai su ba. To me yasa kaka tilasta mutane sai su yi Malikiya? Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya mai rahama, ta game da hullah bi rahmati, ya rubuta littafin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi. A cikin wannan littafin yake cewa Allah da manzon Allah ba su lazumta ma kowa bin wani mazhabi ayyananne ba, mazhabi ne. Yace su kuma magabata ba su tilasta ma kowa sai ya bi wani mazhabi ba. Yace ko da sun yi, da sun tusa mutane cikin ainihin babban laifi. In ka ce yau ban mazhaban Malikiya, ban Hanafiya, ban Hanbaliya, ban ko guda, ka ce ba ka yi, ba ka da laihi duniya da lahira. Haka ce Usman ya ce. Ba wanda ya sai liƙa ma laihi, don ba a san wanda ya saka Malikiya ba, wacce ka yi. Wagga ɗan Malikiya ba, yanzu irin wagga magana gani yake kamar sama haɗuwa za ta yi. Me yasa wai an ce Malikiya ba dole ta? To ba dole ta ba, wacce ka yi? Ba wanda ce ka yi. Kai ka sa kanka, Allah bai sa ka ba, manzo Allah bai sa ka ba, kuma shi malikin bai sa ka ba. Ba ka ga hamma, ba ka ga hammada. Kai baka bi Allah ba, kai baka bi manzon Allah ba, kai baka bi malikin ba. Don ko in maliki kaka bi, to baka Malikiya. In maliki kaka baka Malikiya. Don abin da Imam Maliki yake cewa, idza sahha al hadisi fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta, to shine mazhabi na. Sannan Imam Maliki ya yi magana yana cewa inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu, fanzuru fi ra'ayi, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fakhuduhu, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatruku. Imam Malik ya ce ni mutum ne, inna ma ana basharun, ni mutum ne, ukhti'u wa usibu, ina kure ina daidai.
Wata ran in faɗi magana ta zan kure, wata rana in faɗi ta zan daidai. Tunda ba manzon Allah na ba, balle ya ce masumi. Yace fanzuru fi ra'ayi, ku tsaya ku yi nazari ga ra'ayina, duk wata fatawa da na ba da, duk wani hukunci da na yi da ra'ayina, to ku tsaya sai kun yi nazarin shi tukuna, ba wai ku bi ido raye ba. Kai dan Malikiya mai taqalidul a'ama, taqalidancin makahi, taqalidanci irin na makaho, to ka ji abin da Imamu Malik ya ce, in yayi magana a tsaya a yi nazarin magana shi tukuna kamin a riƙe ta a yi hukunci da ita. Sai ya ce wa kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fa khuduhu. Duk abin da ya muwafaqa da littafin Allah da sunna annabi ku riƙa. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatruku. Abin da duk bai yi muwafaqa da littafin Allah da sunna annabi ba, Imam Malik ya ce ku bar shi ku aje. In ji Imam Malik. Don haka kaga Imam Malik mallamin sunna ne, mallami na na sunna mai adalci, ba yana son a zo a bi kowa ba in ba manzon Allah ba, shi yake so a bi. Saboda haka manzon Allah adda girma ga Maliki, kai kuma babu wanda adda girma gare ka gariyawarka in ba Maliki ba. Manzon Allah a wurinka bai kai darajar Maliki ba. Manzon Allah bai kai darajar Maliki ba a wurinka. To yanzu mutumin da zai zo ya buɗe baki ne a yi mai fatawa, wai mi a hukuncin wanda ya ci abinci da rana da mantuwa ga azumi? Ya buɗe baki ya ce to akwai hadisi daga annabi ya ce ka cika azumi ba ranko, azumi lahiya lau, ga hadisin annabi. Ya ce amma mu ga mazhabinmu, mazhabin Malikiya, ramkawa ga. To shi don Allah, tsakani da Allah, da Maliki da manzon Allah wai girma gare shi? Maliki ya yi girma. Mazhabin Malikiya ya gani girma ne ba mazhabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To babu dalilin da yasa ya kaso ya haramta naman doki sai dan ɗai a mazhabin Malikiya yana haram. Shi kenan iyakar dalilin shi kenan. To fassarar da magabata sun kai ma ayoyin, wannan ayar da cikin Suratul Nahl, insha Allah in Allah ya kai karatun mu can za ku ji fassarar magabata, ba fassarar 'yan baya, 'yan kabo kabo ba, 'yan jaruhe ba, ba fassarar su ba. Za ku ji fassarar gaskiya insha Allah, wadda ta hito daga magabata na kirki, ba masu ra'ayin riƙau ba, muta'assibai, ba irin su ba. Don haka ta'assubancin kawai kai dole sai an haramta doki, sai an ce haram. Ai aya guda sun ka zo da doki da jaki da alfadari, kuma don Allah ya ce don a hausu, don a yi kwalliya, don haka dalili ya haramta cin kaji katin banza. To ina Allah ya ambaci ci ciki? Ai Allah bai ambaci ci ba, illa dai ya faɗi hikimar da an gare su ta ainihin a hau a yi kwalliya su, ita Allah ya faɗa, amma ya ambaci ci? Bai ambata ba. To misa za ka ce ci haram na ko ka ce ci halal na? Don haka cikin ayar babu halitta ci, babu haramta ci. Ina za a nemo hukunci yanzu tun da Ƙur'ani dai bai ce ci halal na ba, bai ce ci haram na ba, illa ya faɗi wata hikima wadda akwai gare su, shine ta hawa da kwalliya. To yanzu ina za mu nemo ci ko rashin ci? Sai mu duba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ke fasara Alqur'ani. Shi an ka saukan ma Alqur'ani, kuma an kai yarda shi bayyana ma'anar Qur'ani. Fassarar Qur'ani daga manzon Allah ita ke fassara. Amma bayanin zai kai, bari insha Allah, bari mu aji abin har lokaci yayi. Insha Allah za mu kai ga magana. To kaga wannan dalili nasu ne, dalili na banza wanda babu hujja akan shi ga Qur'ani, babu hujja ga hadisi manzo Allah. Sannan in ka ɗauko Sahihul Bukhari, yanzu wai wanda ka cin naman kaza wai shi ka ci doki haram na, dan ɗaya na da betacce. To ba Allah wacce ka ci naman kaza? Qur'ani ya ce ka ci naman kaza? In Qur'ani ya ce, to ba mu aya inda Allah ya ce ka ci naman kaza, ba mu aya. Kana cewa a'a, ba Qur'ani ba ne, hadisi ne. To hadisin nan in dai ana hukunci da shi, shi ya yadda a ci naman kaza ko? To kuma shi ya yadda a ci naman doki. Kuma in ka karanta Sahih Bukhari, daga babin naman kaza sai na doki, makwabta na hada juna.
Kana gama karatun babin cin naman kaza, sai ka faɗo ga babin cin naman doki. To, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? Kun yarda da sashe, kun kafirce ma sashe ko? Maganar manzon Allah sai yadda ta yi daidai da ra'ayinka, ita za ka ɗauka. Kai mu wallahi in babanka mun ga hadisi Allah ya ce halal na a yanka shi, ko yana nan bai zama doki ba, wallahi muna yanke dan nema. In dai ga hadisi, wallahi muna yanka dai. Hadisi ɗaya muka jira, amma in ba mu ga hadisi ba, ba za mu yi ba. Don haka in dai maganar manzon Allah ta, wallahi ko cikin kana ciwo biyar ta ake yi, kuma ko cikin kana ciwo ana bayyana da ita. Da kai da tunkuɓakku ta banza, ruɓaɓɓunku waɗanda annan suna so a ture maganar manzon Allah a aza wata bisa gare shi, wallahi muna cewa duk kun yi kaɗan kuma ƙarya kuke yi. Wallahi manzon Allah ya yi ƙarhin ku, ya yi ƙarhin ka, ya yi ƙarhin malamin ka, ya yi ƙarhin malamin malamin ka. Wallahi kwacce a ture maganar manzon Allah mu ce maganar banza yake yi, bai isa ba. Sai ka zo ka gaya ma dabbobi, mu ba dabbobi ba ne, ba kaji ba ne. Waɗanda kaka iya ƙaryata maganar manzon Allah a wurin su jahilai su zo su yi ma kabbara ka ƙaryata maganar manzon Allah. An samu wani malami wai mai da'awar sunna, wai ɗan izala na. Ah, yancin nama jahilai ne, Allahu akbar. Yancin nama ka yancin doki kafurai ne, Allahu akbar. Katon banza ya ci tuwon dawa ya ƙoshi, kabbara ya kai. A ce manzon Allah kahiri na, katon banza kai kabbara. A ce Abubakar kafiri na, katon banza kai kabbara. Kabbara mai ta haka in ba kabbara jahilci ba? Ɗibgaggen banza kuma kana magana wai kai mabiyin sunna na. Da in ka ce cin naman doki haram na, kuma ka ce wai wanda ya ci kahiri na, ka kahirta Abubakar Siddiq, ka kahirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai da ka kahirtar da sahabban manzon Allah, ka kahirtar da Abubakar Siddiq, kuma kai ka zauna cikin musulunci, sai ta musulunci kai ka zauna. Ni a bambancin ka da yan Shi'a masu kahirta sahabban manzon Allah? Faɗa min bambancin ka. Kai ka zo kana cewa yan Shi'a kafirai ne, yan Shi'a kafirai ne, to kai ba ka ce yancin doki kafirai ne, yancin doki jahilai ne. Wa jahilai? Abubakar Siddiq wa jahili? Ko Umar ko Usman? Cikin sahabban manzon Allah faɗa muna wanda a jahili, kai ɗibgaggen jahilin. ‘Yan uwa, addini wallahi ba a wasa da addini. In manzon Allah ya faɗi magana ba a taɓa ta, nan aka barin ta yadda manzon Allah. In baka yadda ba, ta nan, amma wallahi kana musunta to kana bayyanar da wautarka da jahilcinka, kuma za a gane kai banza ne. To mala yake cewa fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, wallahi ina rantsuwa da Ubangiji sai an tambaye su alal wajhain, su'alu tawbih, tambaya ta zargi, wato za a tambaye su amma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa min al-kufri wal ma'asi, na kafirci da sabon Allah, to sai an tambaye su. Don haka annabi fasda bima tu'mar, ka bayyana ka tsage abin da an ka baka umarni. Fasda ma'ana ijhar wamdi ya Muhammad, ka bayyana kuma ka ci gaba, gakka waiwaya baya, tahi ɗari kawai, taki totur ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, tsage gaskiya. Haka an ka ba annabi umarni sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasda bima tu'mar, ka tsage gaskiya abin da aka baka umarni, ka tahi tsaye sat bima tu'mar. Wannan min sada'a, wato daga sada'a bil hujja, ya bayyanar da hujja dai. Sada'a bil hujja, yaushe aka cewa sada'a bil hujja? Idza takallama biha jiharan, in yayi magana da hujjar shi bayyane babu koyo, sai a ce wato sada'a bil hujja, ya bayyana da hujjar shi, ya kece gaskiya. To haka ake so kai ga kowace matsala inda ta gaskiya ce. Aw abannahu iba aw abinhu ibanatan, ko kuma abin nahi fasda'a bima tu'mar, ai abinhu ibanatan, ka bayyanar da shi bayyanawa, la yalta'imu, wato ka bambanta shi, ka tsage shi, ka raba. Ai an ka gunce abu an ka raba shi, a gunce ba a raba ba gaba ɗaya ba a ce mishi ibana, amma in an ka gunce kuma an ka raba abin da aka gunce din, a gunce kuma a raba, ba a gunce a bar hata laji-laji ba, a gunce kuma a raba. To haka ake so kai ma gaskiya, Ka cage ta, ka cage ta, ka bayyana da ta, ai abinhu ibanatan, ka ainihin baran ka ban ka cage shi kuma ka raba shi da juna, ma'ana ka raba shi da bata, ka raba gaskiya da bata, rabawa wanda yake la yalta'imu akhirat hari, wanda har abada ba zai koma ɗoruwa ba. Haka aka son kai ma gaskiya, ka cage ta cage wadda ba ta koma haɗuwa. Ka sada'ar zujajata, kamar a ce sada'ar zujaja, ya kece gilas, ya kare gilas ko ya kare kasko. Zujaja ya kare gilas. Kun san ko gilas ya an kare shi bai ɗoruwa ko? Haihata yarta ibu zujaji idan fa'a wa ya'udu shaykhun fi shababin furhud. Ai abin da kai wa ba ne a ce yarta ibu zujaji idan fa'a, in gilas ya kare, to abu ne manisanci a ce ya koma ɗoruwa, bai ɗoruwa har abada. To haka aka so ka tsage gaskiya bagiran da ba ta koma gamewa da ƙarya da rikitar, hidda wannan gaskiyar daban, ka yadda ƙarya daban. Bima tumar la yaqbalu al-ilti'ama, wanda bai koma karɓa haɗewa, ba a ɗorawa shi ɗoru, ba wani yadda za a yi a zo a liƙe shi ya tsaya. Ai ma'ana farriq bainal haqqi wal batil, ka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, rabe su kuma rabuwar da ba su koma gamewa su rikici. Hidda gaskiya daban, ka hidda ƙarya daban. Wannan shine aikin malaman addini, haka an ka ce annabi yayi. Allah na ba annabi umarni ne yayi haka. Malam ya ce wama masdariya, wannan maɗin masdariya ta fasda bima tu'mar, wannan ma masdariya ce, ko dai ta zama masdariya au mausula, ko kuma ta zama mausula. Fasda bima tu'mar ay billazi tu'mar, tana iya zama mausula in ba ta zama masdariya ba, tana iya zama mausula. To idan an ce mausula ta tana buƙatar a'idi. Mala ya ce wal a'idu mahzuf, a'idi ko an shahe shi, ai bima tu'maru bihi, da abin da ake horonka da shi, bihi shi a'idin da aka shahe. Fasda bima tu'mar ai fasda bima tu'maru bihi, ka tsage abin da aka baka umarni, tsage shi, gakkai lungu lungu, gakkai ɓoye ɓoye, gakkai kwanoni, hito tsaye sarka bayyana da abin da an ka baka umarni, ka tsage shi. Min shara'i, na shari'o'i. To nan Malam Abdullahi ya ce wastu'ira kasaru zujaja, sai an ka aro karewar gilas, karewar madubi, shi na an ka aro wato littabaligi ga ida saƙo. Ma'ana Allah yana cewa annabi ya ida saƙo bayyane, sai an ka aro karewar gilas an ka yi amfani da shi ga table. Wato kenan an kamanta iyar da saƙon Allah babu wani lungu-lungu, babu wani ɓoye-ɓoye, an kamanta shi da karewar kasko ko karewar gilas, kuma sai an ka ɗauko karewa an ka yi amfani da ita, an ka yi amfani da lafazin mushabba, wato mushabbahun bihi, an ka ɗauko mushabbahun bihi shine karewar kasko, an ka yi amfani da shi maimakon wato mushabba shine ida saƙo. Fasda bi matuma, ka bayyana abin da aka baka umarni. Lima fihi ma min tasiri, abin da yasa aka ce haka, a cikin su akwai tasiri, a cikin karewar gelas akwai tasiri, sannan a cikin ida saƙo bayyana babu lungu-lungu, shi ma akwai tasiri bil qulubi, cikin zukata. Duk wanda adda gilas in ya faɗi ya kare, mai gilas ɗin nan zai damu da zuciyar shi, zai ji ciwo. Kaga yana da tasiri cikin zuciya karewar shi. To haka ida saƙo, in an ka ida maka saƙo ba a yi ma lungu-lungu ba, aka yi to ɓaro-ɓaro a gaya ma, ko ta yi daɗi ko ga ta yi daɗi, to zai yi tasiri ga zuciyarka. Don haka an ka kamanta wannan da wannan, kuma sai an ka shahi wancan, an ka ɗauko wancan, an ka yi amfani da shi bisa ga hanyar isti'ara. To shine malam yake cewa wa a'rid anil mushrikina, ka kauda kai daga mushrikai. Kare kenan annabi zai yi ta fama da mushrikai, ya faɗi su ƙaryata, ya faɗi su ƙaryata. To Allah yana ce ma annabi ka shi damu da wannan.
Abinda dai aka aiko shi da shi to ya faɗi. Magana suna ƙaryata lasta bi mursalin da sauransu, annabi ya hita batun shi, ya kau da kai. Fala taltafir ila ma yaquluna, gakka waiwaya zuwa ga abin da suke faɗa, fistihza'ihim, ga izgilin da suka yi. Don ni inna kafainakal mustahzi'in.
إنا كفيناك المستهزئين.
Mun isan maka ga masu izgili. Kun san abin da aka yi ma Ahlus sunna? Wai shi mushriki dan al'ada yana tahowa, in ya san kai Ahlus sunna na mai cewa ba a kiran kowa sai Allah, da gangan zai yi tuntube ya ce Shehu Usman. Wai kai aka wa izgili, kai da kace kai ba dai kace sai Allah ba, to bari a kira Shehu Usman gaba gare ka bata maka rai. Kai kana ganin tausayi ne ya halaka, shi ko yana ganin ya ma izgili. Kana gani ne dan wuta, don annabi ya ce man mata fa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala nara. Kon mutu yana kiran wani Allah sai ya shiga wuta, tabbas ya shiga wuta kuma zai dawo cikin da. To amma wai kai bai wa izgili, bari ya kira Shehu kaja. Koko kana tahowa da guntun wandonka irin na sunna rabin kwabro, kana wurcewa zai ta sako ka tsallake wuta, ka tsallake ruwa, sai ya juya fuska ya ba izgili, ya bata bare. Kai da ka bi magana annabi to ai ma izgili. To idan mutum ya zama ya samu irin wanga lalaci, to wannan hauka tai ko magani ba ta da. Ko kana barin gemunka daidai da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, dan al'ada ya ka gemu kamar batan gamba. Haka dai za ka ji in dai ka bi sunnar annabi, in ka zama akan aqida salafiyya, to tabbas za ka ji izgili iri-iri. Wani lalatacce da lalaci ya kai mai inda ya kai mai, wace wa waɗanda da annan suna cewa wai Allah na sama, wallahi kafin dai ƙarya suka yi, don da yanzu turawa sun kakkaɓo shi. Wai inda Allah sama yake da turawa sun kakkaɓo shi. Ka ji wa gawa. Wai dai a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji daɗi. Ka ji wa hauka. Wai dai shi Ahlus sunna shi da ya ce ya bi annabi ya bi Allah, to ai mai izgili, a faɗi magana da za ta bata mai rai. Ba su san tausan su ake gani ba, sun haɗa cikin halaka. Ai tausayi suke badawa. Su dai a kauce ma shari'a. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna. Su dai a dai shirka, su dai a yi bid'a. Bid'a ga sun mai da ita kamar kannan uwayensu, ba a taba bid'a. In an ka taba bid'a su yi ta faɗa. Yanzu yaushe aka cewa wai maulidin ganin manzon Allah wai bid'a na? Son manzon Allah aka ce ma bid'a? Wai son manzon Allah na. Wato kana fassara kanka kai ne farkon masoyin manzon Allah, kana fassara sahabban manzon Allah maƙiyan manzon Allah. Abin da ka faɗa da harshen halinka, in ka ce kai masoyin annabi ne tunda kana maulidi, kamar ka ce sahabban annabi su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi bin Mas'ud, su Abu Sa'id al-Khudri, su wane ne, wai duk sahabban ga duk maƙiyan manzon Allah na, kai ka son manzon Allah. Abin da ka ce kenan, tunda ka ce kai kana maulidi don kana son manzon Allah, to kenan mafhumin maganarka yana nuna su ko sahabbai ba su yi maulidi ba don suna kin manzon Allah. Kai kana maulidi don kana son manzon Allah, sahabban manzon Allah ba su yi maulidi ba don suna kin manzon Allah. Kai adalci ka ce sahabban manzon Allah makiya manzon Allah nan? Wace gudunmawa ka ba su ga manzon Allah? Wace gudunmawa ce sahabbai sun ka ba manzon Allah? Sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da lokacinsu, sun ba da komi nasu akan kariyar manzon Allah da kariyar addini. Kai yanzu kememe kememe ka ce wai kai da kusan Allah dan ɗaya kana ta yawon maulidi a yanka kaji a ba a gaci. Kai dai masoyin kaji kake, a yanka shanu a baka. To ba ganin wani shehi da aka gayyace shi maulidi ya zo maulidi, An ka bashi nama, an ka bashi naman kaji da abinci ce ƙoshi, da ya hau minbari wai kalma yake ta mamaki. Ce kun san abin da ka kalma yanzu wai ku, wai yanzu ku ɗiyanku sun yi manzon Allah? Aka ce a'a malam, ba su yi ba. Yace to mutum nawa ne cikin ku aka wa haihuwa yanka sa da rago, amma yanzu manzon Allah kuke yanka mu kaji? To kajin manzon Allah ne zai ci? Wai bikin manzon Allah na aka yi, shi ne aka yanka kaji, amma bikin ƴaƴanku sai ku yanka sa da rago. Ka san wanda ya kai ɗan 419, ya kai mai yaudari. Ashe kaga in ya ce son annabi kai, a'a, a ce kai dai kana son ka ci kajin mutane, iyakarka kenan, kajin mutane kake so ka ci, iyakarta nan, amma ba son annabi ba. Don waɗanda tabbas sun yi ka son annabi, an san sun yi ka son annabi, kuma son gaskiya suka yi ma annabi, ba su yi maulidin ba. Wa ɗan bid'a, ɗan bid'a ka cewa yana son annabi don ɗaya renin wayo. Wai sai su ɗora ɗauko wani abu wanda na rayuwar duniya na, sai su ɗora cewa bid'a. Manzon Allah bai hau mota ba sai bid'a, sai bid'a. Manzon Allah bai hau mashin ba sai bid'a, sai bid'a. Manzon Allah bai hau jirgin sama ba sai bid'a, sai bid'a. Manzon Allah bai sa agogo ba sai bid'a, sai bid'a. Waɗanda abubuwa na rayuwar duniya su za suka so su mai suwa bid'a. Ai bid'a cikin addini aka yadda. Duk abin da ba addini ba a cewa bid'a ne. Antum a'lam bi umuri duniya ko. Wa ka hawan jirgi ya ce ya samu lada don ya hau jirgi? Wa ka hawan mota ya ce ya samu lada don ya hau mota? Ko abin nan. To duk waɗanda abubuwa sunna dai da bid'a ana samun su ne cikin addini. Duk abin da ba addini ba, ba a cewa bid'a ne. Don haka ka hutar da kanka. Mu shi yasa muka kishirwa, ina za mu samu wani ɗan bid'a ya zo ya yarda da cewa a zo a tattauna da shi? Tun sadda wani ya takar-takar a wurin da muka yi muƙabala da shi ta kai awa nawa, wai akan Allah na sama. Tun da yawan nan takar-takar ba a sake samun wani ya hito ba. Mun so a ce wani ya hito wanda ka cewa Allah bai sama, mu darji haurun shi da hujjoji, mu darkake shi da hujjoji. In kana da zuciya hito, ɗan Allah bai sama, mu a ƴan Allah na sama, kuma mu ba mu koyon Allah na sama, haka muke kuma mun yadda. In ko kai da gaskiya haka, to don Allah kai ƙarhin hali ka hito, kai ƙarhin hali ka hito, sai ka ce ma kanka kahiri da kanka. In ko kana da zuciya hito, kana jin mu, hito. Mu wallahi addinin manzon Allah, addinin ga da Allah ya aiko manzon Allah da shi, yadda manzon Allah bai koye ba, mu ma ba mu koye ba, mu jin kunyar ka ba. Ni na gare ka wanda za mu ji kunyar ka. Saboda haka in gaskiya ta yi maka daɗi, in gaskiya ta yi maka daɗi, duk ɗaya take gare mu. Amma wallahi ba mu yadda mu ɓoye mu shiga cikin la'anar Allah. Man katama ilman nafi'an aljamahu Allah bil jamin min nar. Ko ɓoye ilimi sai Allah ya sa mai lizamin wuta. In dai ilimi ne mai amfani wanda an na shari'a, ko ɓoye shi sai ai mai lizami da lizamin wuta. Haka za a mai ranar alkiyama. Don haka ba za mu yadda ba a kanka mu ɓoye wani abu wanda ya fito daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce inna kafainakal mustahzi'ina, mun isan maka ga masu izgilin nan. Waɗannan da annan suna maka izgili, mun isan maka gare su bika bi ihlaki kullum minhum, da halaka kowane ɗaya daga cikin su, bi afatin, da wani aibi. Wa humul Walid bin al-Mughira. Cikin waɗannan da kai manzon Allah izgili akwai wani ƙungurmin kayiri ana ce ma Walid bin al-Mughira. Walid bin al-Mughira. Akwai wal Asim bin Wa'il, akwai kuma Asim bin Wa'il. Duk waɗannan gungumin kafirai ne. Wa Adi bin Qais, akwai Adi bin Qais. Wal Aswad bin al-Muttalib, akwai Aswad bin al-Muttalib. Wal Aswad bin Abd Yagusa, akwai Aswad bin Abd Yagusa. Waɗanga dukansu ashara Jibrilu ilaihim. A Jibrilu ya yi ishara zuwa gare su, ya nuna ma manzon Allah su.
Inna kafainaka almustahzi'in. Jibril ya ishara zuwa gare su. Fa qala lin nabi, sai Jibril ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko? Qad kafai qad kufitahu, qad kufitahu. Jibril ya ce ma annabi an isan maka ga waɗanda, qad kufitahu, hakika an isan maka gare su. Famatu jami'an qabla al-hijra, waɗanga gaba ɗaya Allah ya halaka su, mutu tun kamin hijira. Ko da manzon Allah ya hijira duk Allah ya halaka da su. Inna kafainakal mustahzi'in, masu izgilin nan mun isan ma gare su, mun ishe ka gare su. Allah yadda ka isan ma manzon Allah akan masu yi mai izgili da addini, ya Allah muna roƙonka duk mai wani izgili da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma Allah ka isan muna akan shi. Kuma Allah ka kaskanta shi, ka kunyatar da shi. Tun nan duniya Allah ya gwada mai kaskanci, amma kuma Allah ya gwada mu kaskanci don duk inda aka kira ka an ce zo ka kare hujjar ka ka kasa, to ai an yi kunyar duniya ya daga. Yanzu mu ɗin nan mun isa mu hito ga fili mu haɗi duniya na ji, mu ce ga aƙidan mu, kuma duk wanda adda jayayya ya taho, kuma kun ce ba daidai muke ba, kuma ku ki tahowa. Kun gama kunya ai, kuma kaskanci ya riga ya shige ku ai, wulakanci ya riga ya tabbata. Kana ji ana dagara hancinka, ka kasa komi. A dagari hancinka, a dagari hancinka kana ji. A to a dai ƙyale su. An imshu wasbiru ala alihatikum. Kai, ku yi zama ku yi hankuri bisa, ba haka mushrikai ke ce ma manyan ƙananan su ba. Duk yadda aka tsangwama sai ce to ku yi hankuri. In kana li yudillana an alihatina laula an sabarna alaiha. Suka ce ma annabi wai yayi kusa ya batar da su daga allolin su ba don da sun kai hankuri, don hankuri na suka. Dalili dai ababu ba hankuri kuka ba, hujja abba ku da. Mu da muka ce ba a kiran shehu, ba a tawassuli da shehu, ya mutu, to mu hujja gare mu, in kun ƙyale rashin hujja ta samu mu ƙyale. Muna cewa da kawai tawassuli da shehu yau, gwamma kawai tawassuli da alarama. In ka samu alarama, kace alarama ka yi mai addu'a, kana ganin mutumin kirki ne mahaddaci alkur'ani, kuma yana raye, abin da ka roƙe shi yana yi. At-tawassul bi du'a rajulin salihin, at-tawassuli da neman addu'ar mutumin kirki kenan. In yi maka addu'a shikenan, Allah ya ga dama zai karɓa. Kuma tawassulinka ya zama na shari'a, don akwai tawassuli uku waɗanda shari'a ta yarda da su. At-tawassul bi ismin min asma'illah aw bi sifatin min sifatillah, at-tawassul bil amali salih, at-tawassul bi du'a rajulin salih. Waɗanda nau'o'in tawassuli guda uku duka sun halitta. Ashe kaga kenan mutum yana iya tawassuli da Allah raman cewa kai mai addu'a, amma bai iya tawassuli da shehu. In ta iya tawassuli da shehu, yanzu sai mu ce to dan bid'a. In cewa don albarkar shehu, to ba a tawassuli da albarkar kowa. Ko manzon Allah ba a tawassuli da albarkar shi. Ba a cewa dan manzon Allah, Allah kai min kaza. Ko shi kace dan manzon Allah ka bace, ka zan dan bid'a. Balle shehu. Tawassuli da manzon Allah kashi uku yake. Na shari'a akwai guda biyu na shari'a, akwai guda ba na shari'a ba. Tawassuli da manzon Allah wanda shari'a ta yarda da shi, akwai neman addu'an manzon Allah sadda yana raye. Kuma wannan misalai sun gudana da yawa. Akwai manzon Allah na bisa mimbari, wani ya zo ya same cikin mutanen ƙauye, ya roƙi ruwa, ya faɗi dabbobi sun mutu, hanyoyi sun yanke, mutane sun ji yunwa. Annabi ka roƙi Allah ya shayar da mu ruwa. Annabi ya ɗaga hannu ne addu'a, Allah ya saukar da ruwa, sati ɗaya na. Makaho shi ma ya samu annabi yana tawassuli da annabi, annabi kai mai addu'a idanu na su buɗe. In ka so ka yi hankuri, in ka so ya yi ma addu'a zai, in ka so ka yi hankuri ya yi alkhairi gare ka. Yanna ce dai annabi mai addu'a, annabi mai addu'a ido ne suka buɗe. To ire-iren waɗannan na addu'a annabi sun gudana ga sahabbai da yawa, ba guda ba, ba biyu ba. Neman addu'a mutumin kirki, don haka ana tawassuli da annabi ta neman addu'ar shi.
Na biyu, ana tawassuli da annabi ta ainihin cewa Allah don son da nika yi ma annabi ka, kai min kaza. Ko Allah don son da kaka yi ma annabinka, Allah kai min kaza. To idan ka ce Allah don son da kaka yi ma annabinka, da mi kai tawassuli? Eh? Da sifar Allah. Son da Allah ka yi ma annabi menene? Ai sifar Allah da. Ka yi tawassuli da sifar Allah, ya koma cikin ɓangare na farko, at-tawassulu bi ismi min asma'illahi aw bi sifatin min sifatillah. In ka ce Allah don son da nika yi ma manzonka, kuma kai kana son manzon, ba makareci kake ba. Don in kai dan bid'a na, in ka ce son da kaka yi manzon Allah, to Allah ya san baka son manzon Allah, ƙarya kake yi. Don abin da son manzon Allah biya tai, kana biye shi? In ba ka bi ne ba masoyin shi kake ba. To in ka ce Allah don son da nake ma annabi kai min kaza, to ka yi tawassuli da mi kenan? Da aikin ka na ƙwarai. Son manzon Allah gare ka aikin ƙwarai ne. Don abubuwa annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku yake, wanda duk ya same su to ya ɗanɗani daɗin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahum. Ya so Allah da manzon Allah ya da komai da ba su ba. Ina ganin an fahimci wannan ko? To ashe ka gani, amma akwai nau'i na uku wanda bai halitta ba. Allah don albarka annabi, Allah don zatin annabi, Allah don matsayin annabi. Wannan bid'a na bai halitta ba a lokacin da yana raye da bayan mutuwar shi. Duk ba ai. Ashe yanzu ka zo kana cewa Allah don albarka shehu, Allah don albarkar mujaddidi, Allah don ɗaya shehu da mata ne, Allah don jikokin shehu, Allah don kabarin shehu, Allah don itacen hubbare, Allah don wannan duk hauka ce. Wallahi ba addini ba ne wannan. Kuma hauka ce kaka Allah bai yi don su. Yanzu idan ka samu wanda ya tebur ɗin ga, tebur ɗin ga wanda ka samu wanda ya shi, kahinta ne ya shi. Don Allah ina son ka taimake ni da 100,000 don tebur ɗin nan da ka yi. Zai baka? Don tebur ɗin da ya yi. To shi Allah zai zo ya yi maka don shehu, wai shehu. Ba Allah ya ce ba, kuma ya dawo ya yi maka don shi. Ka zan takwali baka da basira ke. Saboda haka ba a cewa Allah don albarka shehu, ba a cewa. Kuma ba tawassulin da sahabbai ka yi da annabi neman addu'a, shi ko yanzu shehu ya mutu bai iyawa. Ko manzon Allah an kai iyakar tawassuli da neman addu'a shi. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya mutu, an kai hari lokacin Umar bin Al-Khattabi, sai ya je ya jayi Abbas, an ka tayi roƙon ruwa. Yake cewa Allah muna tawassuli da annabin mu ka shayar da mu ruwa, amma yanzu mun yi tawassuli da annin annabin mu, Allah ka shayar da mu ruwa. Hadisin Anas, sai a shayar da su ruwa. Kaga da annabi ya mutu sai sun ka dawo ga Abbas, don ba a tawassuli da wanda ya mutu ta neman addu'a. Yanzu annabi ya mutu yana iya addu'a? Ashe ka ce annabi ya maka addu'a hauka ta ake yi, don bai iyawa. Idza mata al-insan in qada amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Aikin kowa ya yanke da ya mutu. Don haka annabi aiki ne ya ƙare, bai koma wani aiki na addini. Shehu aiki ne ya ƙare. Yanzu shehu cikin kabari shi ka buƙata addu'a. In ka zo a makabarta aka ce assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lalahiqun, wa kake wa addu'a? Su ka buƙata addu'a ai. Yanzu shehu shi an mabukaci, kai ka buƙata gare ka kai mai addu'a. Shi sa abin da sunna in ka ambaci shehu ka ce ta game da wallahu bi rahmati, Allah kai mai shehu rahama. Iya kaka kenan. Duk wani wanda ya mutu iyaka shi ka buƙata addu'a, ba shi ka iya addu'a ba, bai iyawa, ya riga ya mutu. Saboda haka kun ga shi yasa nace da kai tawassuli da shehu a yanzu, gwamma kai tawassuli da alarama. Kana iya cewa alarama ya maka addu'a, amma baka cewa shehu ya maka addu'a. Dan shehu ya mutu bai jin ka, ko ya jiya kuma bai iya karbawa, kuma ko ya jiya bai iya yin addu'a. Wa faqidu shay'i la yu'tihi. Ai duk wanda bai da abu bai iya ba da abin, wanda adda abu shi ka iya ba da abu. To addu'a babu mai iya yin ta in ba mai rai ba. Saboda haka aka ce muku ku bar tawassuli da Shehu Usman, ku dawo ga tawassuli wanda an na shari'a, wanda shari'a ta yarda da shi. Ku dawo da tawassuli ga masu rai.
Da masu rai aka tawassuli ko? To duk wanda a wurin ga na yi tawassuli da shi, ko yi mai addu'a Allah ya warkar da ni, ya bani lafiya. Wanda ma na san kuna yi. Eh? Tawassuli ne da ku ban yi da shehu. Don shehu bai iya addu'a, amma ku kuna iyawa. Na roƙe ku ku riƙa yi mai addu'a ta alkhairi. Na yi tawassuli da ku ga wannan. Ba zan yi da shehu ba. Don shehu ya mutu, amma ku kuna da rai kuma kuna yin addu'a. Allah ya sa mu gane. Allah ce to mun iskan maka ga masu izgili, wato waɗannan gaba ɗaya da ainihin aka ambata dukan su kamin manzon Allah ya hijira zuwa Madina sai da Allah ya halakar da su. Duk sai da Allah ya mallake su. Allazina yaj'aluna ma Allah ilahan akhara. Wannan za mu tsaya ko? To.
Akwai wanda wani daidai shawara ce.
Na'am.
Akan yadda Allah kai da suke gudanar da wannan masallaci. Akan cewa sautin da speaker suke sawa a lokacin da suke yin sallah yana cutar da wasu daga cikin makwabtan wannan masallaci. Ya da ɗaya ke ce na biyu, haka kuma a lokacin sallar asubahi suna sa sauti mai ƙara sosai da yadda har ma idan mutum yana sallah a wani masallaci.
Na'am.
Ya ce karatu da suke yi a nan ya ce yana ɗaukar hankali. Allah ya saka mana da alheri da kuma waɗanda suke ƙoƙarin raya ta hanyar yin sallah daga wasu bayan Allah makwabtan wannan masallaci mai albarka.
To ai kusan wannan nasiha, a kusan wannan nasiha ai an yi ta shekaran jiya ko? Duk wanda Ahlus sunna, in an ka ce ga sunna, bai kamata ya ja ba ko tsaurin kai ba. Sunna ba sai ta yi ma daɗi ba, kuma ba ka cewa ka daɗe kana yin abu. Ko ka daɗe kana yin abu, in ya saba ma sunna ka aje shi yanzu ga. Mun karanto wani hadisi wanda muka ishara zuwa gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko Abubakar Siddiq yana tahajjud, yana sallar dare, ba ajin karatun Abubakar Siddiq. Ya biya ga Umar, ya isko Umar yana sallah yana ɗaga murya. Da sun ka haɗu wurin manzon Allah, mi manzon Allah ya ce musu? Ya ce, Abubakar, na ji ka kana sallah kana asirta, ba ajin karatun ka. Mi Abubakar ya ce? Cewa ya laqad asma'atu man najaitu, na ji yadda wanda na gana da shi, na ji yadda shi. Wa haka ne yana cewa Allah ya ji a ko? Shikenan kaga hujja shi ta yi. Umar, kai ko na ji kana sallah kana ɗaga murya. Umar ya ce, uqizul wasnana wa aqridu shaytana, ina kora angaje kuma ina kora shaytan, ina farkar da angaje don ga kwana ya ɗauke ni, kuma wa aqridu shaytana, ina kora shaytan. Yanzu da hujja Abubakar da hujja Umar, wacce tafi? A shi Abubakar ya ce na yi don na ji yadda wanda muka gana da shi, shine Allah. Shi ko Umar ya ce abin da ya sa nika bayyanawa don in falkar da bacci kuma in kori shaidan. To game da bacci, ni Annabi ya ce in kana sallah ka ji bacci, ba ce ka kwanta ba. Don haka don tsoron bacci bai sa a daga murya ana karatu ba. Kun ga hujjar Umar ba ta yi ba ko? To duk da haka dai sai Annabi ya ce, kai Abubakar, ɗan daga murya ka kaɗan. Ya ce kai ko Abu Umar, ka sassabto da muryarka. Wabtaji baina zalika sabila, wala tajhar bi salatika wala tuhafir biha wabtaji baina zalika sabila. Gakka bayyanar da sallar ka ka ɗaga murya, kuma gakka ɓoye gaba ɗaya zan koji kaɗan ba a yi. Ka bi tsakiya hanya tsakanin wannan bayyanawa da ainihin azabtawa. To jama'a, na ce in dai har wanda ka amfani da muryar shi ta baki ne ba da sifika ba, Annabi ya ce mai ya sassabta, to me za ka ce ga wanda ya sa sifika yana yi? In Annabi na nan, ni da ce miki? Saboda haka kun ga ikhlasi ake buƙata game da al'amura. Ahlus sunna ya kamata su zan ahlus sunna na gaskiya, bagiren da kana karɓar gaskiya duk inda ta hido. Gayyazan wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
In an ka ce ga sunna, ka karɓa kai tsaye, gakka tsaya ja. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi, amfani da lasfika wajen karatun sallar tahajjud bid'a ne, ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka su Ahlus sunna su ya kamata su fara bari kamin yan al'ada su bari. Su dan al'ada ba da ko tsari, shi bai da tsari kai, amma Ahlus sunna kayan abu a zo a jawo hankalin shi ya bari. Dan bid'a ina ruwan mu da shi? Shi yasa inda kuka ji muna tsaurarawa, shi Ahlus sunna babu buƙata a lallaba mishi wa. Kai tsaye kamar saran icce aka wada mai sunna, don an san ko kaka ta faɗo karɓa zai yi. Saboda haka muna jawo hankalinku, musamman da yake makwabta wannan masallaci sun yi ƙorafi, to ya kamata ku ji tsoron Allah. In dai har kuna yi kamar yadda sun kace, to ku ji tsoron Allah ku bari, ku yi yadda sunna ta ce. A wani malami yake ba da shawara cewa in har za a yi amfani da lasmika, to a sa turun lasmika can cikin masallaci, ba waje ba. Ya zan mutanen da a cikin masallaci, kamar in mutane sun yawa, a saka musu turun lasmika cikin masallaci, sai zan su ji, ba waɗanda a waje ba. Amma wanda a waje yana can masallacin shi yana sallah, kai kuma kana yi, kana ɗaukar hankalin shi, don Ƙur'ani yana shiga cikin Alƙur'ani, dole a rikice. Ƙur'ani ɗaukar hankali gare. Yanzu inda ma waƙa ta ake yi, kaga hankalin mutum bai ɗauka kamar a ce Ƙur'ani na ana karatun Ƙur'ani, wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi, haka aka bin wato unguwa duk a yayace ta da karatun Alƙur'ani. Wannan bai ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ku yi ƙoƙari a gyara. Saboda haka Allah ya sa mu yi ƙoƙarin gyarawa. Ku yi asirce. Masallacin da bai yi mutum 100 ba ciki ne, don Allah liman ko tusaye ba ana ji ne ba? To inda liman ko tusaye ana ji ne, don Allah ne an buƙatar ma a daga murya ba zai haɗa sallah tsira? Kuma ku sani da yana iya shigowa, tana iya ɓata ikhlasin mutum. Kun sa Annabi da ya fara tahajjud, ko wasu na ɗaya sun kaɗan jiya sun kaje sun kabi Annabi. Dare na biyu mutane suka yawa, dare na uku mutane suka cika masallaci, dare na huɗu Annabi haƙi hito waye, ya ce na ji tsoron a farkanta muku, shi sa ban hito ba. Jama'a kun san da wannan ko? To Annabi inda sufika yasa da kowa ya biya ai ko? Inda ma daga murya yayi da kowa zai. To bai ko daga murya ba balle ya sa da sufika. Saboda haka ƴan uwa, don Allah a ji tsoron Allah, don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Wagga sunna da kuka gani, da mu da ku duk ɗaya na gare da kowa wakili ne ga wannan sunna, kuma kowa abin da aka so ya yi ta kuma ya kira zuwa gare ta. Shi yasa muka yin ta, kuma muna kiran mutane su zo su bi. Son muka yi mu gudu tare da mu, ku kuma mu tsira tare da ku. Ga wanda ya halaka cikin mu, ba mu son wallahi kowa ya halaka. Shi yasa ku ganin gaskiya ko ni ɗacin ta muna gaya muku ita, don muna fatar Allah shi yadda mu da mu da ku baki ɗai. Mu ma in kun haga inda muka kauce mu sunna, ku haɗa muna don mu gyara. Iyakar ta kenan, kowa yana bin sunna kuma kowa na kauce mata wani lokaci ko. Imam Malik yake cewa ba ɗaya daga cikin mu face ana riƙon wata magana ta ce aji wata, kuma ba ɗaya daga cikin mu face wato ana mai gyara in ba ma abocin kabarin ba. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai ba wa gyara. Saboda haka mu ma in kun ga wani abu mun yi wanda ba daidai ba, ko muna gyara. To muna muku gyara, ku liman wannan masallaci muna muku gyara, don ko ya kamata mu gyara, don ku ka karɓar nasiha a fahimtar mu. Saboda haka muna muku gyara kamar da waɗanda bayan Allah suka kawo ƙorafi. To muna jawo hankalinku don girman Allah ku tsaya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun kai sallah tare da mutum 10 bisa ga bin sunna, ya yi ku yi sallah tare da mutum 1000 a saba ma sunna. Ina ganin kila kun fahimta ga da ku yi bid'a don ku tara mutane, gwamma ku yi sunna ku samu ƙarancin mutane da ku yi bid'a don mutane su taru. Ni amfanin taron mutane ba bisa ga sunna ba, bai da wani amfani. Amma ku tsaya ga sunna, in mutum biyu za ku yi sallah tare da su, ku tsaya akan sunnan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana a sallah zika don wai mata na can cikin gidajensu suna wacce mata su bi sallah cikin gidajensu. Eh, in Tahajjud suka so su hito masallaci, in har suna so su yi, ba hana su ba. Amma ka ce ka sa su fiƙa don matan da a cikin masallaci, wannan hujja rashin hujja ce. Ba a yi haka nan, saboda haka ai ƙoƙari a gyara. Allah sa a ba mu ikon gyara.